Shin Amurka na iya yin nasara idan har sojojinta suka kutsa cikin Iran ta ƙasa? Yaƙin da ya fara ta sararin samaniya da rokoki da jirage marasa matuƙa. A mako na biyar, wani mafi haɗarin shiri ne ke afkuwa, wato fafata a ƙasa, wanda yana iya sauya komai a wannan rikici. A yanzu haka Amurka na dakarun soji kimanin 50,000 a yammacin Asiya. A baya adadin na 40,000 ne, wanda ke nufin cewa an samu ƙarin 10,000 a kai. A ciki 2,500 sun kasance sojojin ruwan da suka samu horo. Sannan akwai wasu 2,000 a ɓangaren wata tawagar sojin Amurka ta musamman da ake kira da 82nd Airborne Division, wanda a yanzu haka suke kan hanya. Wannan na nufin nan da ƙarshen wannan mako adadin sojin Amurka a yankin zai kai 52,000, wanda a takarda ya kasance wani muhimmin shiri, babban al'amari, sai dai a zahiri ya yi matuƙar kaɗan, sojojin ba za su isa ba, kuma mun iya sanin haka ne ta hanyar duba tarihi. A faɗan da Amurka ta fafata da ƙasar Iraki, sojoji kimanin 250,000 aka tura cikin ƙasar. A yaƙin su da Afghanistan, kimanin sojin Amurka 100,000 ne aka tura zuwa ƙasar ta ƙasa. A yaƙin su da ƙasar Vietnam, kimanin soji 500,000 ne suka kutsa cikin ƙasar. Hatta ƙasar Isra'ila, soji kimanin 300,000 ta yi amfani da su a yaƙin da suka fafata a Gaza. Iran kuwa ba Iraki ba ce. Ta fi Iraki girma sau huɗu, ta fi Afghanistan girma sau biyu, ta fi ƙasar Vietnam girma. Wannan ba ƙaramin filin daga ba ne. Abu mafi mahimmanci a nan shine Iran a shirye take, ta tanadi sojoji kimanin miliyan 1 domin fuskantar sojin Amurka idan sun kutsa cikin ƙasar ta ƙasa. Sannan akwai ƙungiyoyin sa kai da suke a shirye su ma su shiga faɗan domin taimakawa Iran. Wannan ta wuce a kira ta da ƙasa mara ƙarfi, kuma abun ba wa iya a baki ba ne. Da fari, gwamnatin Iran har yanzu tana nan tsaye kan kafafuwanta, ba kamar Iraki ba ce da aka kifar da gwamnatinsu a shekarar 2023 kafin a mamaye ƙasar. Gwamnatin Iran ita ke da iko da sojinta da tsaron cikin gida, don haka Amurka ba za su yi nasara ba cikin sauri kamar da suke sa rai. Abu na biyu, yanayin ita ƙasar kanta. Iran na da wani katafaren dutse mai tsayi da ake kira da Zagros Mountain da ke kwance akan iyakar Iraki da Iran, Iran da Turkiya, inda Amurka ke da muhimman manyan sansanin sojan da ake sa ran cewa da su za ta yi amfani wajen kutsa ta ƙasa zuwa ƙasar. Sojin Iran sun san lungu da sako na wannan dutse, yayin da sojin Amurka ba sani ba, sai dai su yi amfani da bayanai, wanda ke nufin tsallakawa cikin ƙasar ba zai zo musu da sauƙi ba. Abu na uku, cikin ƙasar Amurka, kaso 61 na Amurka ne suke adawa da wannan yaƙi da gwamnatin suke yi da Iran, ga kuma goyon baya a siyasance. Amincewa da wannan yaƙi a matakin masu ruwa tsaki na ƙasar bai wuce kaso 36 cikin 100 ba, wanda ke nufin ba kawai ƙalubale ba ne na soja Amurka za ta fuskanta. Da haka menene shirin? Ita kanta Amurka ta san da cewa akwai waɗannan ƙalubale, shi yasa ta bayyana cewa shirin ta ba wai mamaye Iran ba ne gabaki ɗaya, face mamaye wasu ɓangarori na ƙasar. Na farko shine Kharg Island, na biyu mashigar Hormuz. Kharg Island dai wani tsibiri ne da ke da matuƙar muhimmanci ga tattalin arzikin Iran, domin a nan ne mafi yawancin man fetur ɗin su yake. Mashigar Hormuz kuma, kamar muka sani, Iran ita ke da iko da shi a yanzu. Rufewa da ta yi ya matuƙar kawo cikas ga tattalin arzikin duniya. Amma duk da haka al'amuran akwai haɗari. Domin muddin aka zuba dakarun soja a ƙasa aka fara musayar wuta, soji kaɗan na iya komawa dubbanai, ƙaramin mamaya na iya komawa babba. Da haka a yanzu Amurka na zaune ne akan tsinin wuƙa. Soji 'yan kaɗan na iya sa a mata kallon raguwa, yayin da soji da yawa na iya kaiwa ga wani babban al'amari da ƙarshensa zai yi matuƙar wuyar gani. Kuma yaƙi irin wannan, yawanci zuba dakarun soja a ƙasa yakan zamo tafiyar da babu dawowa ne. Za mu ci gaba da sanya ido tare zuwa mu sanar da ku duk halin da ake ciki.